La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
To wannan malaman kira guda 10, waɗansu su tabi'ai ne kamar su Yazid ibn al-Qaqadi, wato Abu Ja'far, irin su Asim ibn Abi Najud al-Kufi, irin su Abdullahi ibn Amir ne, Abdullahi ibn Amir. To su tabi'ai ne a ciki, su sun ga sahabbai, amma ko Nafi a hannun tabi'u tabi'i ne ya karɓa, bai karɓa wajen sahabbai. A wurin tabi'ai ya karɓa, bai karɓa wajen sahabbai ba. Amma ko an yi ko an so, su ne authorities a karatun Qur'ani. Yau su ne hujja, ba wanda ya sai magana kan kira'a sai su. Wannan guda 10, duk abin da suka yi ittifaki ba Qur'ani ba ne, ba Qur'ani ba ne. Da haka su sunan su ya zama makaranti, kuma Allah bai faɗi sunan su Alqur'ani ya ce a karɓi Qur'ani wurin su, Annabi bai faɗa ba, amma dole yau su ne hujja. Idan ka zo sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu sunaye daban ba waɗannan ba. Sai ka ji an ce maka Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmizi, Ibn Majah, su Ibn Abi Dunya, su Abu Ya'la, su Bazzaru, su Baihaqi, su Dabarani mai Mujam. Sama da su Bukharin ma akwai su Yahya ibn Ma'inin, akwai su Ishaq ibn Rahawayhi, malaman Bukharin kenan, akwai irin su Ahmad ibn Hanbal, fitacce cikin malaman hadisi, wanda a ɗabakar fuqaha shine a guda hudun nan shine ƙarshen su, kuma shine ya fitara hadisai a cikin su da yawa. To yan uwa, wannan yana nuna mana takassus. Idan an zo ana maganan kira, ba za ka ji sunan Bukhari da Muslim ba, kamar ba su haddace Qur'ani ba, kuma sun haddace tun suna yara. Ka'ida ba ka zama malami a wancan lokaci ma kai ba mahaddaci ba ne, ba zai yi ba. Ba a ma tambayar haddan Qur'ani, an san dole ne. To amma Bukhari da Muslim ba rawaitin kira'a wurin su, don ba takassus ɗinsu bai, takassus ɗinsu hadisi ne. Idan ka zo alfiqul islami, nan ko ba za ka ji wannan malaman hadisin ba, za ka ji sunaye daban, ba ƙurra'ul asharar nan ba, ba kuma muhaddisuna wannan guda shida da na faɗi ba da ƴan uwansu. A'a, sai ka ji nan kuma za ta tambaye ka mazhaba, mazhabar wane? Malikiya ko Shafi'iya, Hanafiya ko Hambaliya ko Zahiriya. A riƙa lissafa maka mazhabobi. A Bagadaza kaɗai an taɓa yin mazhaba ta kai 70 ta fiƙihu a lokuta daban-daban da suka yi dwindling, ma'ana suka ƙare, suka inƙirabi a ƙarshen lamari. Su Sufyanu Sauri da su Sufyanu Uyayna duk mazhabobi ne da an yi su. Su Ibrahimun Nakhai mazhabobi suke da shi su ma Ibrahimun Nakhai. To ire-iren waɗannan ba za ka ji an kira maka malaman kira a fatawan alwala da sallah ba, kamar ba su iya ba, kuma sun iya, amma ba takassus ɗinsu ba ne. Ba za ka ji Bukhari da Muslim a wajen fiƙihu ana cewa ga mazhabar Bukhari a fiƙihu, ga mazhabar Muslim. A su malaman hadisi ne su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya hamilu hazal ilma min kulli khalafin uduluhu yanfauna anhu ta'wil al-ghali wa intihal al-mubtilin wa tahrif al-jahilin. O tahrif al-ghali wa intihal ta'wil wa intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin. Wannan ilimi da kuka ga na gadar muku, inji manzo sallallahu alaihi wasallam, daga kowace al'umma, wato daga kowace jama'a, adilan jama'an Allah zai zaɓa su yi dakon ilimin don su kore masa tawilin jahilai da sake hanya na makaryata, intihalal muqbil, da canjawa na masu wuce iyaka, galin masu guluwi. To sai ya zama a yin wannan alƙawari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana a kansa ake. Sunna tana da hamalatu sunna, su suka yi dakonta suka kawo. Sannan alfiqul islami yana da rijal ɗinsa wanda su ne alfuqaha. Sannan in an zo maganan taskiyatun nafsi na gyaran zuciya, ba za ka ji malamin kira'a ce wai ɗariƙar Nafi'ul Madani Ko ɗariƙar Bukhari ko ɗariƙar Maliku ɗan Anas, a'a. Lalle dukkan su malaman taskiya ne, amma ba a nan suka yi takassus ba. Yadda ka ce ina ne dala, ina kira'an Maliku ibn Anas, riwayan ɗan Qasim akwai ta? Ko yawwa, ko riwayan ɗan Majishuna, ko riwayan Malam Lakami, ko cikin malaman Malikiya. Ka gani? Ko malaman Qur'anin ne, har da aka ja da Malik akan biya bismillah a Fatiha, aka matsa masa, dan me zaka ce bismillah ba Fatiha ba ne, ba za a biya ta a sallah a mazhabarka ba, ya nuna ka rage Qur'ani. Dai zai ce kai, da abun yayi sace kai, malamai kowa na da fanninsa, don Allah wannan matsala ta qira'a ce, ku nemi malaman qira'a su wurin ita. Bismillah Fatiha ce ko ba Fatiha bace, ba fiqhu ba ne, qira'a ne, ku je wajen malaman qira'a. Ta kai ga sai da ta kai ga pressure ya sa ya faɗi haka. Kaga ya mai da kowane fanni hannun wanda suka yi takassus. Malikun ne a Qur'ani, amma akwai malaman Qur'ani da suka shahara. To shi yasa wajen gyaran zuciya ɗariƙa kenan. Nan kuma sai ka ji an ce maka ba za a ce mazhaba ba, ba za a ce makarantar hadisi ba, ba za a ce ƙira'a ba, za a ce ɗariƙar wa? Tijjaniya ko Ƙadiriya, Shazaliya ko Nakshabandiya ko Badawiya, ko a riƙa ma lissafi yadda za a lissafa ma waɗancan ya ɗan da malaman ƙira'a ba su kakkasa addini zuwa ƙira'o'i 10 sun raba addinin Annabi, sun raba ƙur'anin Annabi kashi-kashi ba. Yadda malaman hadisi ba su kakkasa sunna, Bukhari na da sharuɗansa na riwaya daban ƙari akan na Muslim, Muslim nasa ba duka ne na Abu Dauda ba, haka dai kowa na da criteria da ya setting. Waɗannan ba su rarraba sunna ta zama haka ba. Malaman fiqh ba su rarraba addinin musulunci zuwa ɗawa'if ba. A'a, mazhaba ce haka aka rawaito tun zamanin sahabbai ma akan saba ra'ayi a fiqh. Haka su ma malaman zikirin Allah su ma ba rabawa suka, su ne mazaje a fannin su ake nema. Ba za ka taɓa ji an ce ɗariƙan Malik ba. Kuma in ka ce to ina sunan Shehu Tijjani, ina sunan Shehu Ibrahim, ina sunan Shehu Abdulkadir a Qur'ani da sunna, kaman ka ce ina sunan Nafi'ul Madani a ƙira'a ne, ina Allah ya faɗa ko annabinsa? A Allahu azina lakum am ala Allahi taftaruna. In ka ce mana ɗariƙan Tijjaniya da sunan shehanan, a Allahu azina lakum, sai mu tambaye ka su ma malaman ƙira'a, a Allahu azina lakum sunayen nasu, am ala Allahi taftaruna. Dole kuma a yadda yau sai da su Qur'ani, dole, baka da iko, ko ba sahabbai ba ne. Allah kuma bai mana wasiya da su ba, annabi bai mana wasiya da su ba, amma annabi ya mana wasiya da malamai. Sai yau Allah ya karɓi aikin su. Da an ce Nafi kamar an ce kira'a, da an ce Warshu ba ka tuna komai sai Qur'ani, kamar tun da aka haife shi da Qur'ani aka haife shi, kuma makaranta je koya. Amma ba kofin Qur'ani da baka ga qira'atu Nafi riwayatu Warshi ko qira'atu Asim riwayatu Hafsin ko riwayar Qalun da irin su ba. Dan me? Dan su ne hujja, su Allah ya gadarwa. Haka ita sunnar Bukhari da ake ta tutiya da shi a sunna, bawan Allah, Allah ya karɓi aikinsa, bai rasu ba a haife shi ba sai da ƙarshen sahabbai a rasuwa, ya shekara 194, akhiru sahabati mautan, sai da ya shekara 194 a kabari sannan babar Bukhari ta haife shi, 194. Amma yau in an faɗi sunansa kankar sunna ta ƙare, kuma ko an ƙi kwansu haka ne. Allah ya zaɓe shi, yau shi ne magajin annabi a wurin shi. Allah ya gadar annabi, shi ya gaji annabi akan wannan ilimi na hadisi da sauran mabiyansa. Ba za ka tashi sahabi a kabari ka tambaye shi ka san Bukhari da Muslim, ya ce maka ya san su ba. Don ƙarshen su a rasuwa ma na ce maka shekararsa 194 a kabari sannan ka fi Buhari. Amma ya kace baka san Buhari da Muslim kana musulmi, ai sunan ka jahili za a ce ko na ƙarshe ma, don har kafirai sun san su, amma sahabbai ko ba san su ba, ko ba laifi dan ba san su ba. Amma mu yau da laifi mu ce ba mu san su ba. Shine na ji wani na faɗi wai duk abin da bai zama addini lokacin annabi na da rai ba, to yau ba addini ba ne. Duk wai Malik ya ce duk abin da bai zama addini zamanin sahabbai ba, a rannan ba addini ba ne. Sai muka ce to mazhabobin da muke, sunan da muke faɗi, wai ana so a yaƙi ɗariƙa da wannan ne. Ana ji wannan kalma na ruguza dukkan makarantun musulunci ne, hadda na ƙira'a, hadda na ƙira'a. In ka ce haka, to hatta makarantun Ƙur'ani sai ka ruguza su kenan. Haka na sunna ɗin, haka na sunna ɗin, haka na fiƙihu, Haka ne, abin da zai rusa ɗariƙan shi zai rusa har makarantar Ƙur'ani. Kaga kenan ashe ba zai rusu ba. Sai zama kenan yan uwa, wannan yana nuna mana ga Maulana shi yana fitowa, alhamdulillah. Na'am. Yan uwa, wannan yana nuna mana kenan wato alfiqul islami yadda yake da mazajensa, haka tazkiyatun nafsi yake da nasa na gyaran zuciya. To wajen karatun gyaran zuciyar nan su ma dole a ji sharuɗansu. Misali idan maulan mu Shehu Ahmad Tijjani ce shi sharaɗin ɗariƙarsa in an shiga ba a fita, haka ne? Ba a da wata ɗariƙa, ba a ziyarar waliyai sai 'yan Tijjaniya, za a kula da sallah ita cikin jama'a, za a kula da haƙƙin ya musu biyayya, jamin waziba, jamin zikin juma'a, ba a shan taba. Ta yi in munkiri ya zo inkari sai ce wai ina aka samu wannan sharuɗan, ma anzalallahu biya min sultan zai ce ko? Sai ka tambaye shi ina aka samu hadisi sahihi sharuɗan sa, ma rawahu adlun tamu dabdi muttasil sanad gaira mu'allin wala shaz. Wannan shuruɗu siha guda biyar ɗin nan na makarantar hadisi, Allah ne sharuɗanta su alƙur'aninsa? Annabi ne ce in hadisi daga wuri na zo sai ya cika sharuɗan nan? Ku amsa mun mana. Allah ne ko annabinsa? Kaga in kace wa sharuɗan dariƙa kula Allah azina lakum, haka za a gaya na sunna. Kaga ibarar ana so a ruguza musulunci da shi, ba dariƙa ba ne. Duka musulunci ake son ruguzawa. Sannan da sauran sharuɗa na sauran makaranti, cewa malaman fiqh suna da ka'idodinsu da sauransu. Ko da ka'idodi na usulul fiqh, akwai ka'idodi na wanda yake na mantiq ne aka shigar da su, wanda na tabbata inda za a tambayi sahabbai da yawa ba wai sun san su a lokacin sun san su ba ne, amma yau dole he da su za a fahimci alfiqhul islami. To waɗannan suna nan da yawa yan uwa, dan a gane wato kai hari ga ɗariƙun bayin Allah kai hari ga dukkan musulunci ne, ba wai ɗariƙar kawai ba ne. In ba ku manta ba jama'a, lokacin da Wahabiyya ta fito a nan ƙasan ba ta sukan mazhaba. Shugabanta da ya kawo ta Najeriya har ya mutu ba malike, bai taɓa sukan mazhaba ba, saboda ba kai ɗauri da za a soki mazhaba ba, dama abun hawa hawa ne. Yana tafiya 'ya'yansa suka soki mazhaba, suka ce ba ruwansu da mazhaba sai sunna. To kaga an iso wurin sai aka samu wani zuciya sunnar ma a mata gyara. Albani ya rubutu ya ce akwai hadisai wanda ba su inganta ba na ƙari a Bukhari da Muslim ba su inganta ba, da ifai ne. Kaga ana ta matsowa saura Qur'ani ko? To dan a gane da tun farko ba a karɓi sukan da aka yi wa ɗariƙa ba da ba yi saurin ba. Ta daman ɗariƙar ita ta hana sauran warwarewa, warware ta warware dukkan sauran har Qur'anin sai sun iso wurin. Tunda yanzu suka ce a Qur'anin masumin littafi ne, masumin annabi ya karɓa, sai ce to Qur'a'un da suka rawaito su masumai, sai ce a to shikenan kaga sun shigar maka. A'udhu billahi. To kar ma ka karɓi na farkon, ka tsaya kan ɗariƙanka da suluki da bin bayin Allah da aka same mu da su bayin Allah. Maulana Shehu ya fito ya zauna, za mu tsaya nan insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله صلى الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة درجة العليا الرفيعة مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد.
Assalamu alaikum. أحمد قدم في آيات الهاهوت، وبصفات وأسماء في آيات اللاهوت، وبأسرار في آيات الجبروت، وبأنوار في آيات الملكوت، وصور في آيات الناسوت. يجعل قرارا ورزقكم من الطيبات. ذلكم ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. اجعل من أعظم آيات الإسلام لكفر ثلاثة أيام وكذلك كحج بيت الله الحرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. والصلاة سيدنا المرسلين، إمام المتقين، وقائد كل المحجلين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الله حق التقوى، ولكن ما قد ويعلم أني سويرا، واعلم أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة في النار. وقال تعالى: ذكر البيت ذلكم كنتم تعلمون، فإذا قضيت الصلاة كثيرا لعلكم تفلحون. وعليكم بامتثال المأمورات واجتناب المنهيات، وأن قليل وأما قوم يفنى، والآخرة خير وأبقى. وقال تعالى: فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك المستقر. ينبأ الإنسان ما قدم وأخر، بل الإنسان على نفسه بصيرة. وقال تعالى: وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، فقد فاز فوزا عظيما. لا والتقوى الوسيلة ودرجة الفتح له والفضيلة. أو أن بدا في بنفسي وثنى بملائكة القدس سمن جني وإنسي على النبي تكريما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وروى أنس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صلى صلاة صلى الله عليه بها عشرا، من صلى صلى الله عليه بها 100، من صلى عبادة صلى الله عليه بها 1000، من صلى بركة كتب على باب الجنة. وفي رواية: من صلى كان النار، إن ذلك أجرا. وسلم وسلم محمد إنك حميد مجيد. وصلى على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق هادي الملائكة والدار العظيم الله سبحانه والخلفاء الراشدين الهادي المهتدين الصديق الأكبر ومن الأول سيدنا أبي بكر ونادق بالثواب شهيد الميراب سيدنا عمر الخطاب حبيب في رضا الرحمن سيدنا عثمان عفان أبي الأسود الغالب أبي الحسن علي بن أبي طالب السر الباقية لا تزال الراقية. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم دمر أعداء الدين المسلمين. السلام.
Ya yi mana dukkan bala'i, ya yi mana dukkan bukatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Alhamdulillah, mun gode wa Allah ya yi mu musulmi, ‘yan adam musulmi, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haɗa mana dukkan alheri, tunda ya yi ‘yan adam, ya yi mu musulmi, ya haɗa mu kuma da fiyayyen annabawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkan bayin Allah na farko da na ƙarshe da na tsakiya, zaɓaɓɓu gabaki ɗaya suna bayansa ne, shi ake koyi da shi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Ubangiji ya halicci halitta Sai ya zaɓi waɗansu ya mai da su annabawa, ma'ana su ne zai sa su tsakanin bayinsa da shi, ya faɗa musu aika su isar wajen bayinsa, suna ake kiransu annabawa. To tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, sun fi juna daraja. Wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd, annabawan da ba manzanni ba an fifita darajar su. Sannan mutanen da kuma sauran mutane ma, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. Haka ya jeranta shi Allah subhanahu wataala shi ne na farko wanda farkonsa bai da farko, shi ne na ƙarshe wanda ƙarshensa bai da ƙarshe, shi ne a bayyane wanda ba abin da ya isa ya rufe shi, wa ma kunna ghaibin, shi ne a ɓoye wanda ido ba zai gan shi ba, subhanahu wataala. To da ya so ya halicci bayansa, ya halicce su tun daga kamun ya halicce su ma ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ajiye shi wurinsa kamun ya zama dukkan halitta shekaru dubbai. Da haka ne zama wajen Allah ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake iya fahimtar manufofin Allah da umarnin Allah. Domin mu a matsayinmu na talikai ba mu da iko mu fahimci wasu abubuwa na Allah daga mu sai shi. Allah maganarsa ba bayyanawa, ba ɓoyewa, ba harafi, ba sauti. To wannan irin magana ba farko ba ƙarshe, wannan irin magana irin mu yaushe za mu gane ta? Ba harafi, ba sauti, ba bayyanawa, ba ɓoyewa, ba farko ba ƙarshe, maganan Allah kenan. Saboda haka sai Allah ya ɗauki wanda ya san shi, ya zauna da shi dubban shekaru, ya san maganansa, ya san manufofinsa duka gaba da, sai ya aiko shi wajen talikai gaba ɗaya. Shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya zaɓi wurin annabawan ƴan uwansa, ya haɗa su tare a cikin daraja, amma sun fi junansu daraja. ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض، تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. Ya zaɓi wasu mai su manzanni, su waɗanda suke manzanni ma'aika ɗin nan, su wajen 313 a cikin sauran annabawa 124,000. Sai ya musu zamani, ya yi wa zamanin nasu ƙarshe, ƙarshensu wanda zai zo na ƙarshe shine wanda ya zo na farko ɗin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine na farko a cikin annabawa, kamar yadda ke shine na farko a cikin halitta, to ya zama na farko a cikin annabawa, shine kuma na ƙarshe a cikin annabawa sallallahu alaihi wasallam. Sai aka zaɓa masa kuma su waɗannan annabawa kowanne da zamaninsa, dukkansu da zamanansu. Sai ya zaɓi wasu kuma ya mai da su ne sahabbai, wato su ne za su taimaki annabi ɗin karɓan aikan Allah da isar da aikan Allah wurin bayin Allah. Waɗansu mutane ne aka zaɓa masu gaskiya, masu tsoron Allah, masu amana, aka mai da su sahabbai. Su yadda annabi ya daɗe wajen Allah, ya san abubuwan da Allah ya sanar da shi wanda in ba don shi ba za mu iya sani ba. Su kuma sai suka daɗe tare da annabi, sun gan shi a tsaye, sun gan shi a tafe, sun gan shi a sunkuye, sun gan shi a zaune, sun gan shi a kwance, sun ji maganarsa da rana, sun ji maganarsa da dare, sun ji maganarsa a kowane lokaci, kuma masu amana ne. Duk abin da suka gani nan, yadda suka ga abin haka za su faɗa, duk abin da suka ji, yadda suka ji abin haka za su faɗa, saboda amanarsu da gaskiyarsu. To suka rayu da shi, suka karɓo mana aikan Allah a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka isar da shi wa mabiyansu, mabiyansu suka isar da shi wa mabiyansu, har abu ya iso gare mu nan. Sai Allah ya zaɓi wasu sahu kuma daban wanda ba kamar su a cikin halitta, annabawa da sakatarorinsu, siddiƙai kenan. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin. Duk wanda ya yi imani da Allah Da manzon Allah da ranar lahira. Duk abin da annabi ya zo da shi, albishirinsa zamaninsa bai wuce ba. Za a zaɓe shi ya zama daga cikin siddiƙai, wato su siddiƙan nan sahun nan na biyu. Annaba babu hijabi tsakaninsu da Allah, babu da ke tare su, amma su siddiƙai suna da hijabi ɗaya, wato sahun annabawa ne kawai a gabansu. Siddiƙai ma'anansa masu yawan gaskiya tsakaninsu da Allah, masu yawan gaskiya tsakaninsu da bayin Allah. Saboda na biyu kenan. Saboda uku, wa shuhada'i, masu riƙon addini gani kashe ni, sai abin da addini ya faɗa shi za su yi, ko za su mutu ko za su rayu. Su ne shuhada'u, ko sun mutu wajen yaƙi ko sun mutu a gida, su ne dai shuhada'u. Min annabiyina wasu siddiqina wasu shuhada'i wasu salihina, da kuma sauran bayin Allah wanda ba su samu lakabin annabci ba, ba su samu lakabin siddiƙanci ba, ba su samu lakabin shahada ba, su ne sauran wada bayin Allah, salihan bayin Allah. Kuma Allah da ikonsa in ya kirari wa manyan bayansa sai ka je na ce innahu lamina salihina, innahu lamina salihina. Ashe salihanci bai wuce mu kenan kullum. A kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin Muslim, alaikum bisidqi wa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljannati wa la yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Sai ni abin da na ba ku, ku riƙe gaskiya, gaskiya, ku riƙe gaskiya, in ji Annabi.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Ku riƙe gaskiya, duk wanda ya riƙe gaskiya za ta jawo masa dukkan hanyoyin alheri, ta haɗa masa su, su zama hanyarsa.
Na'am.
Dukkan hanyoyin alheri Allah zai tara maka su in ka riƙe gaskiya.
Na'am.
Ka riƙe gaskiya, abin da ka sani daidai ka faɗe shi daidai, wanda kake shakka ciki kuma kai kirdadon gaskiya. Abu in 100 ne, to ka ce abin da na tabbata in bai kai 100 ba ko ba zai kasa 100 ba.
Na'am.
Kar ka je ya kai 150, a ba kai kirdadon gaskiya ba kenan.
Na'am. Na'am.
Kar ka je ya kan 70, a ba kai kirdadon gaskiya ba kenan.
Na'am.
Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir wa la yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Har a rubuta ka daga cikin siddiƙai sahu na biyun nan, ko a wani zamani kake. A zamanin da muke cikin nan ba ka makara ba, za a rubuta ka cikin sahun su Sayyidina Abubakar, amma kai ba sahabi ba ne, amma kai siddiƙi ne.
Na'am.
Wala yazalu rajulu yasdiqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Wa iyyakum wal kadhib, na raba ku da ƙarya, kada ku yi ƙarya. Annabi yana gaya wa al'umma, kar ku yi ƙarya, na raba ku da ƙarya.
Sallallahu.
Fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri. Ƙarya in ta zama sana'arka, to za ta ja maka dukkan hanya na ɓata, na lalacewa, ya zama hanyanka, in dai kana riƙe da ƙarya. Kana yin ƙarya, kana kirdadon ƙarya. Wala yazalu rajulu yakzibu wa yataharra kadhiba hatta yuktaba inda Allah kazzaban. Ba za a gushe ba, mai ƙarya bai gushe ba, yana faɗin ƙarya, yana yanka ƙarya, yana kirdadon ƙarya, har a rubuta shi wajen Allah wane maƙaryaci. Inda Allah ya rubuta sunanka wane maƙaryaci, to ko da masoyanka in sun kaji labari aka ce kai ne ka faɗa, shi ne ya faɗa a bakinsa kaji ko a da baka da baka shi ya faɗa mun ce to Allah sarki ba sani ba ko gaskiya ne ko irin maganganunsa ɗin ne.
Na'am.
Wai bai yadda ba kenan ba.
Na'am.
Masoyinka ne amma abin da zai ce kana ko gaskiya ne ko kuma irin maganganunsa ɗin nan kenan. Shi ko wannan wanda aka rubuta siddiƙan, ko maƙiyinka in an ce kai ka faɗi magana a bakinsa ka ji ko a bakin wani ya gaya maka ce a baka da baka bakin to bai cika yin da ya ƙarya ba kam.
Na'am.
Ga dai akwai wasu halaye dai kam, amma ƙarya kam bai cika yin ƙarya ba.
Na'am.
To saboda haka Allah ya umurce mu ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Ya ku bayin Allah mu'minai, ku ji tsoron Allah, ku da jin tsoron Allah, ku haɗa kai da masu gaskiya.
Na'am.
Mu da mu zo zamanin Annabi balle muka zama sahabbai, ba mu zo zamanin sahabbai ba balle muka zama tabi'ai, ba mu zo zamanin tabi'u tabi'ina ba, ga irin zamanin da muka zo ciki. Amma Allah yana kiran mu, ya ce idan dai mun yi imani da Allah mun bi shi, mun yi imani da Annabi mun bi shi, to insha Allah Allah zai haɗa mu da waɗannan matafiya guda huɗu. Na annaba kan ya riga ya wuce, ba za a samu ba. Na siddiƙai bai wuce ba kullum, na shuhada ba zai wuce ba kullum, na salihancin bayin Allah kullum yana nan.
Na'am.
In ka haɗa kai da masu gaskiya din, to insha Allah Allah zai sa ka ka samu wanda ka karate da su a cikin waɗannan sabu guda uku da suka saura.
Na'am. Na'am.
To Allah ya muce mu haɗa kai da masu gaskiya. Sai muka tabbata Shehu Tijjani mai gaskiya ne, mabiyansa wanda muka karanta tarihinsu dukkansu masu gaskiya ne. Sai muka ce kai, ya kamata mu haɗa kai da Shehu Tijjani, shi irin su ne Allah ke cewa mu haɗa kai da su, kunu ma'as sadiqina. To saboda haka da muka shiga ɗariƙa, to da muka shiga ɗariƙar kuwa sai Shehu Tijjani yana gaya mana abin da za mu riƙe a cikin ɗariƙar tasa. Na farko dai, ka kyautata imani da Allah da Annabi da son Annabi, ka ƙarfafa son Annabi ya fi maka son komi. Sannan in kai wannan, kamar yadda Allah ce wazkur isma rabbika bukratan wa asilan, zan baka wuridin da zaka riƙe safe da yamma. Don da Allah ce ku zikiri safe da yamma din, bai faɗi abin da za mu faɗa ba. To duk abin da ya faɗa ba mu gane ba, ya ce fasalu ahla zikiri, sai mu tambayi shugabannin mu, sunan Shehu Tijjani da sahabbansa, in kuntum la ta'lamuna. Sai suka koya mana, bayan mun yi sallar safe mu zauna da safe mu yi mu karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wanda aya ce ta Qur'ani, fa za qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Mu karanta bismillahir rahmanir rahim, wanda aya ce ta Qur'ani, Allah ce in za ka yi karatu ka soma da bismillah. Faqra ya ce iqra bismi rabbika, ka soma karatu da sunan ubangijinka. Daga nan ya ce wastaghfirullah, sai mu ya ce mu ambaci sunan ubangijin muka karanta Fatiha. Ya ce wastaghfirullah, ku nemi gafaran Allah. Ya ce neman gafaran Allah ku yi guda 100. Ku yi salatin Annabi, salatin Annabi ya ce ku yi guda 100. Ku yi la ilaha illallah, la ilaha illallah ce ku yi guda 100. To waɗannan 100 guda uku na istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah, in ka ce kai ɗan Tijjaniya ne, dole ka ne ka yi su safe da yamma, wazkurin rabbika bukuratan wa asila. A cikin waɗannan menene wanda Annabi bai yi ba, wanne ne bai kawo ba?
To.
Akwai abin da bai yi ba?
Abu.
A'udhu billahi ne bai yi ba, ko bismillahir rahmanir rahim, ko karatun Fatiha, ko istighfari, ko salati, ko la ilaha illallah shine bai yi ba?
Duk ya yi su.
To ashe Annabi muke bi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bin Shehu Tijjani ya jawo mana bin Annabi da halayen Annabi. Safe da yamma wasu kuma rabbika bukuratan wa asilan. Kuma ba safe da yamma ba, sauran lokaci duka, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha, ku ambaci Allah zikiran kasiran, zikiri mai yawa bai iyaka ba. Nan kuma sai a shigar da wazifa a ciki, a shigar da zikirin juma'a a ciki, a ta a zubar a sa zikirin da yawanci muke yi, har ana kiran waɗansu mu zakiru, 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 masu yawan zikiri.
Na'am.
To wannan shine amfanin bin sadiƙai masu gaskiya din su Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To abin da za ka yi dai, ka haɗa kanka da mutane masu gaskiya, ka raba kanka da mutane masu ƙarya, ka bi hanyar mutanen kirki na gari. Inna labrara lafi na'im Ka rabu da hanyar mutanen banza, wa innal fujjara lafi jahim. Duk an riga an gaya maka, duk dai wanda bai riƙe gaskiya ba, ƙarya ya riƙe, to yana daga cikin fajirai. Duk abubuwan da muke yi a cikin ɗariƙar mu ta Tijjaniya, in ka tambaye mu da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, sai mu gaya maka hujjarsu. Babu bidi'a a ciki, babu ɓata a ciki. Ɓata fa aikin shaiɗan ne. Shaiɗan yana umarni a karanta Fatiha?
Ina.
Yana umarni a istighfari? Yana umarni a salatin annabi? Yana umarni a la ilaha illallah shi shaiɗan? Yana umarni a yi waɗannan abu safe da yamma shi shaiɗan? Hanyarsa ce? To ashe wannan hanyar annabi ne, ba hanyar shaiɗanci ba ne. Duk wanda ya ce hanyar shaiɗan ne, to shi ne kawai ya gani a ganin kansa shaiɗan ne. Dama wanda ya ɓata yana ganin shiryayye ɓatacce ne, wanda yake ɓatacce ɗan uwansa shine shiryayye. Fir'auna ya ce wai Annabi Musa wai kafiri ne. Fir'auna wai yake faɗa, wai in kun bi shi za ku ɓata. Fir'auna yake gaya mutanensa, Annabi Musa ɓatacce ne, mai sihiri ne, kafiri ne, to in kun bi shi za ku ɓata. Ni ne nake gaya muku gaskiya, nake ɗora ku akan gaskiya. Ka ji kafiri. Saboda haka tun da dai Fir'auna ya ce ya jefi Annabi Musa da waɗannan kalmomi, to salihan bayin Allah don maƙiya addini sun jefe su da miyagun kalmomi, gado ne, kowa ya gaji abin da ya gada. Mu mun gaji waɗannan salihan bayin Allah da muke tare da su, su kuma sun gaji waɗanda suke ƙin su a zamanin su. Saboda haka a riƙe ɗariƙar Tijjaniya da kyau. A dai za ka iya ɗaukan abin da ka iya. Annabi ya yi riga, ka yi riga, ba ruwanka wani ɗinki ya yi, ko wuyan wunni ne, ko malum malum ne, ko ba ruwanka dai. Annabi ya yi riga, ka yi riga, ba shi kenan ba?
Shi kenan.
Annabi ya yi wando, ka yi wando. Ba za a tambaye ka wani irin ɗinki ya yi, ka yi irin ɗinkin ba, wani irin kyalle ne ya yi da shi, ka yi irinsa ba. A'a, ya yi riga, ka yi riga, ya yi wando, ka yi wando.
Na'am.
Ya yi hula ko ya yi rawani, ka yi hula, ka yi rawani. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, amma babban babban sunna na annabi yawan zikirin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Hakika dukkan mutumin da ya yi zikiri, zikiri mai yawa, to ya yi imani kenan da Allah, ya yi imani da annabi, ya yarda da abin da suka faɗa, alamansa ne ya ɗauki zikiri, zikiri mai yawa ya zama hanyarsa. Shine babban sunna. Amma yanzu waɗansu suna cewa wai sunnonin nasu waɗanda suka ambata su ne sunnoni, abin da suka ƙaga, abin da zuciyarsu ta gaya musu su ne sunnoni. Abin da zuciyarsu ta gaya musu ba sunna ba ne, ko da sunna annabi ne, ai ba dama a ce zikiri ya zama bidi'a, ya zama hanyar kafirci. Zikiri, in mutum zai shiga musulunci, mai zai fara kawo a karɓa? Sai la ilaha illallah. Da abin da ka kawo, ka kawo sallah, zakka, azumi da komai ka kawo, da Allah ba zai karɓa ba, don ba buɗe maka ba, ba izini. Sai ka faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to sai a gaya maka menene musuluncin da ka shiga, a gaya maka sallah, a gaya maka zakka, a gaya maka azumi na watan Ramadana, a gaya maka hajji in kana da iko, an fara maka dukkan sharuɗa. Sannan kuma ka gyara halinka. Babban gyara hali dai gaskiya, ka zama mai gaskiya, ka nisanci ƙarya, ka nisanci ƙarya. Azima mai girma wanda ba faɗi iyakansa ba saboda girmansa. To wannan duka su ne matafiya na musulunci gaba ɗaya. Mu ji tsoron Allah, mu haɗa kai da masu gaskiya, mu ji tsoron Allah. Akwai ya ayyuhal ladina amanu a Ƙur'ani har sau 89. Kowane ya ayyuhal ladina amanu ka ji, to tsaya ka ji me za a ce maka ka yi, me za a ce maka ka bari. Da kai ake, ba da sahabbai ba, sahabbai sun wuce. To saboda haka a kula da ya ayyuhal ladina amanu taqullaha ɗin nan. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ku ji tsoron Allah. Allah ko bai ce a ji tsoronsa ba, hakika Allah abin tsoro ne.
Na'am.
Kowa ya ga Allah yadda yake tafiyar da mulkinsa, ya yi sammai, ya yi ƙasai, ya yi Ya yi gabar, ya yi yamma, ya yi kudu, ya yi arewa, ya zuba kayan abun mamakinsa ko ina. Hakika Allah ko ba shi a ji tsoronsa ba, Allah abin tsoro ne, a ji tsoron Allah. Tsoron Allah kuma ba kamar tsoron talauci ko tsoron maciji ko tsoron makami ba, a'a. Inda Allah ce ka yi, ka yi gwargwadon ikonka. Inda ka kasa, ka tuba. Inda ya ce ka bari, ka bari, ka riga tuba. Shine tsoron Allah ɗin. Imtisalun wajtinabun, bin umarni da nisantan hane-hane, shine tsoron Allah.
Na'am.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah wanda ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ba mu musulunci a hannunsa. Mun gode wa Allah da ya ba mu a cikin makamin siddiƙai, ya ba mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu. A cikin na sahabbai su Sayyidina Abubakar ne. Mu ko namu na zamanin mu, bayan sahabbai, bayan tabi'ai, bayan shekara 1000 da wani abu, Allah ya kawo mana Shehu Tijjani, wanda aka haife shekara 1150, ya rayu, ya karɓi ɗariƙarsa a cikin shekara ta 1196 ya karɓi ɗariƙarsa, radiyallahu anhu. To wannan ɗariƙar ita ce muke bi, take nuna mana hanyar sadiƙai, muna binta, take nuna nesantar da mu hanyar fajirai, muna nesantanta. Mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi, ya ba mu Shehu Tijjani a cikin siddiƙai, bayan ya ba mu cikin sahabbai. Alhamdulillah, idan Annabi ya gaya maka waɗansu abubuwa baka gane ba, ka dawo wajen waliyai su gaya maka irin magananka da maganansu, za ka iya ganewa, domin kun sauko kusa-kusa. Idan ka zo wajen Shehu Tijjani ya yi maka bayani, in ba gane ba, sauko ka dawo wajen Shehu Ibrahim ya gaya maka, za ka gane, domin yana kusa da kai.
Na'am.
Shi ne ma'anan ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ku ji tsoron Allah, ku nemi matakala zuwa ga Allah. Matakalan nan waɗansu abubuwa ne za a gina masu matakala ita hawa wajen Allah, ko waɗansu katakai ne za a ɗaure ita hawa wajen Allah?
Na'am.
Ma'anansa tun da farko uwarka ta koya maka Fatiha, kamar yadda uwata ta koya mini Fatiha tun ban iya magana ba, ni da nake magana nan.
Alhamdulillah.
Sannan a sa ka makaranta kuma ka soma karatu wajen malamai. Idan ka samu ka haddace Ƙur'ani, ko baka samu ba, to ka nemi malaman ilimi su koya maka yadda ake ibada. In sun koya maka yadda ake ibada, sai kuma ka nemi wasu malamai su koya maka yadda ake ci gaba da karatun, ka gane Ƙur'ani, ka gane hadisi gwargwadon ikonka, ka gane sunnonin da kake da ikon bi kana bin su, har ka wuce karatun allo ka kai karatun takarda, har ka wuce karatun takarda ka komo karatun carbi, har ka wuce karatun carbi ka komo karatun zuciya. Shine matakala ɗin zuwa ga Allah. To in ka yi haka, ka je fadan Allah kenan ta hanyar matakala ɗin nan, ba wani abu za ka ɗaɗɗaura ka hau sama ka samu Allah ba. Subhanallah. Ya ayyuhal ladina taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku ji tsoron Allah, ku haɗa kai da masu gaskiya, ku nemi kuma matakala zuwa ga Allah. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kullum ina faɗa, mutane suna ji muna cewa mun faɗi Allah, mun faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai mukan faɗi Shehu Tijjani ko mun faɗi Shehu Ibrahim. Wai suna mamaki, wai bayan ka ce Allah, ka ce Annabi, ina ruwanka da wani wanda ya mutu? Me zai maka bayan ya mutu? Ce a'a, ai ko yana da rai ba zai mini ba, Allahn da ya naɗa shi shine zai mini a maimakonsa. Kowane mutum kamun a haife shi sai da Allah ya naɗa shi, ya ba shi sunayen rayuwarsa. A shekara kaza sunan ka wane, a shekara kaza sunan ka wane. A in kai polis ne, daga saje ka wuce har ka kai DPO, har ka kai masu aninai, har ka kai inspector, haka kuma in hanyar soja ne, haka kuma in hanyar malinta ne, haka kuma in hanyar wata hanya daga cikin hanyoyi. Duk sunayen da ka rayu da su a duniya, Allah ya riga ya rubuta maka su tun baka zo duniya ba. Na ce yanzu idan mutum Mai dukiya sai ya ji motsi a ƙofar gidansa, ana ɓaɓɓalle abubuwa. Sai ya duba lantarki, sai ya ga ashe barayi ne, gashi sun kama masu gadi sun ɗaure, sun soma ɓalle ƙofar gida. Maza sai ya ɗauki telefon ya samu DPO. "DPO, maza maza, gidana layi kaza, lamba kaza, maza maza aiko min gudunmawa, ga barayi suna fasa gidana." Sai aka yi sa'a DPO ya ji, sai ya zuba masu 'yan sanda a cikin bakar mota. Suka zo da bindigogi, suka hango barayi suna aiki, sai suka harba bindigogin nan sama, faf, sai barayin nan suka gudu. A imaninmu, Allah ne ya kori barayin ko 'yan sanda ne?
Allah ne.
Allah aka kira?
A'a, sanda.
Wa yana da ɗan sanda wannan aikin?
Allah.
Ai ba su kira. Musulunci yake wa wannan aikin, yake so ya karya musulunci. Shi ka mutum komai girmansa, in ka fasa masa kai akwai saura? Eh? Komai ƙarfinsa, sai ka fasa masa kai akwai sauransa? A to ai kowane abu yana da kansa da kwakwalwarsa. Ƙoƙuwar addini shine masu zikirin Allah, wa zakirin Allah kasiran wa zakirati, su ne ƙoƙuwar addini, su ne rayuwar addini. In ka fasa su, shi kenan duk abin da ke musuluncin ka fasa shi. Allah ya kiyaye mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya kori corona. Allah ya kori corona. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Za mu je zikiri a fadan mai martaba Sarkin Dass yau insha Allah, kamar yadda aka saba. Kullum in shekara sabuwa ta zo, za mu fara yin zikiri a nan Bauchi. Na biyu za mu yi shi a duk inda aka kira mu, inda aka kira mu na biyun shine Dass. Na uku da za mu yi shi Lafiyan Bare-bari, inda aka kira mu kenan Lafiyan Bare-bari. Na huɗu, hedkwatan ƙasa Abuja, hedkwatan ƙasa za mu yi shi.
Insha Allah.
Insha Allah, a lokacin wata ya ƙare kenan na Muharram. To a cikin sabon wata na Safar za mu yi zikiri, waɗansu mu za su yi a Kagara a da sauran wurare, waɗansu mu kuma za su yi a Azare. Juma'a ta farko cikin Safar kenan. A Juma'a ta biyu cikin Safar, in Allah da, za mu yi a Misau. Haka dai za mu yi ta yi a cikin rayuwarmu, muna yawo da zikirin nan domin ruwan kashe gobara na bala'o'i.
Alhamdulillah. Ƙara lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق ناصر الحق.
Amin Shehu.
سبحان ربك رب العزة. الحمد لله رب العالمين. Allah taimake mu, Allah kiyaye mu.